Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na fada alhamdulillah so uku, magana ne. Alhamdulillah so huɗu, ko mu kara na biyar, alhamdulillah. An yi zama lafiya, an washe kuma lafiya daga Kano State, Nigeria, inda Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya yi babban nasara. Tare da mu akwai Brother Ibrahim. Ina ce maka salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
To, kaga wannan lokacin ga muna yawan cewa alhamdulillah, alhamdulillah, domin Ubangiji ya cancanci a mishi godiya yau da kullum, yau da kullum. Kuma duk lokacin da abu ya fitine al'umma, a Brother Ibrahim, in aka sa wannan abin annu azza wa jal, ba shakka alkhairi zai biyo, za a samu wato cin nasara, a kuma wanda ke da gaskiya shi ne ci nasara. Kuma kaga cin nasara kuma yana tafiya ne da yawan haƙuri, ka gani ko? A in ka duba wato ce wani sati ko uku ko huɗu ke ga ana ta maganganu masu zafi kan wani bawan Allah wanda kan Sheikh Lawal Abubakar Triumph, inda wasu suka ce ya yi batanci ga ma'aiki. Malamin karatun shi ya fito duniya karara ya tabbata wato ya zo ya kara girmama mujizozin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce wai ya yi wani abu daban. Malamin ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya doki magana ya sa annu Allah azza wa jal, ya ce Ubangiji ya san zuciyan shi, Ubangiji ya san yanda yake ƙaunar Rasulullah, wanda ya fi ƙauna cikin rayuwar shi ya fi kowa kenan. Amma malamin shi ya ce wa abin na damun shi, yana jin zafi cikin zuciyan shi, domin yana da ji wanda ka fi so ka fi ƙauna kuma a doke shi a yi maka shari da shi. To alhamdulillah, hakurin nan da ya yi, yau ne Allah ya kaddara aka yi wannan zaman nan daga a Nigeria, daga cikin jihar Kano. Ina son ka bamu in summary me ya faru yau daga Kano State, Nigeria, kafin mu ci gaba, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kamar yadda dai ka sani shine yau ne wato wannan shura kwamiti wanda ƙarƙashin wanda gwamnan jihar Kano ya kafa daga Kano suka kirayi ko kuma suka gayyaci shi wannan babban malami Sheikh Lawan Triumph, inda ya zo ya wato kare kanshi game da wannan korafe-korafe da wasu kungiyoyi na addini suka kai mata. To dai yau ya zo kuma ya bayyana wato karatu inda suka tambaye shi a game da wannan korafe-korafen, inda ya nuni da cewa wato shi mu'ujiza wato wani abu ne wanda ya keɓanta ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a danganta shi ma wani ɗan adam. Ya ba da karatuttuka dai kuma a gaban wannan kwamiti ɗin wanda ya ƙunshi dukkan ɓangarori na maluma wato daga wannan gari na Kano ɗin kenan. Inda daga ƙarshe dai wannan kwamiti sun gamsu da shi wato bayanin da ya yi na game da wannan karatuttuka, inda babu maganan wato batanci ko kuma cin mutuncin shi fiyayyen halitta a cikin wannan karatuttuka. Sai dai kafin su karkare, akwai ɗaya daga cikin kwamitin shi wato Sheikh West wanda ya ba da shawari a game da wato kalamai ko kuma lafuza idan ana faɗakarwa ko wa'azi a dinga amfani da laduba kamar na girmamawa ko kuma masu sanyi wa al'umma, kuma su a dinga wa'azi da za su fahimta. Daga ƙarshe shi wato wannan malami Sheikh Lawan Triumph ya yi godiya ma wayannan bijimayen maluma, inda ya ce iyayensa ne kuma malumansa ne dukkansu, yana dukkansu babu shamaki a gidajensu, in suka kira shi in suka ga wani kuskure su dala sanar da shi, domin wato yana maraba da karɓan wannan gyara domin ya gyara a cikin karatuttukansa nan gaba da ma kowane lokaci. Wannan shine a taƙaice, Brother Fuad, a wannan al'amari abin da yau ya faru da game da wato kwamitin shura wanda aka yi a ƙarƙashin jagorancin sakataranta kuma kwamishinan wato kasuwanci na jihar Kano.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Brother Ibrahim, Ubangiji Azza wa Jal baya bacci, ka gane ko, baya bacci. Duk lokacin da yake In ka doki wani mutumin kirki mai yada Ubangiji ya fada, Allah ya ce, Annabi ya ce, ya koyar, yana yadawa, shi ka zo ka mishi irin wannan abun, abin ba zai yi nasara ba. Wani abu ne da yake an tun an sani, amma wasu ne suke son su je jaraba su duba ya Allah zai yi da abin. Ka gane ko? Domin akwai wasu da yake suka zata kamar in aka bi da shi wannan wurin, kila a zalunce shi, a zudda mutunci shi, a rena shi, a basu.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To ma Ubangiji shi kuma bai bacci, yana nan inda aka yi zama da Sheikh Lawal, aka zauna da shi. In ka duba yadda Sheikh Lawal Triumph ya zauna, ya zauna with poise, wato yana in control, with confidence. Ya zauna ne emphatically, ya answer questions na kuma without hesitation, ba wani fargaba. In ka duba yadda yake bayanat, yake ciro ayoyin yake karantawa, in ka duba yadda yake kawo hadisan yake ajewa, ka san kamar ya tafi wurin nan da kwanciyar hankali, ba wani tsoro, ba fargaba. Na farko kenan.
Brother Fuad.
Na'am.
Ba na katse ka ba. Kaga wannan za a iya cewa wato kar a yi riga malam masallaci, kwamiti ne wanda na shura wanda gwamna ya kafa, kuma yanzu sun ce da su tattara rahoton su miƙa wa gwamna. Shin kana ganin yanzu wannan rahoto dai gamsar, yana nufin cewa Sheikh Lawan bai yi komai ba kenan, gwamnati ba za ta iya ɗaukan wani mataki ba, ko kuma an aka ba da rahoton wani abu zai iya canjawa? Ya kake ganin wannan an mika rahoto wa gwamnan Kano?
Very good question. Brother Ibrahim, ai ka san shi yasa wannan processing ga, to the credit of the governor, ya bari an yi processing nan in a very transparent wato manner. Ka gane ko? An yi shi ne fili, kowa ya gan, kowa ya shaida, kuma yadda suka yi zaman ana karewa aka sake abin da yake ya wakana wurin. Wannan duka ya nuna maka karara kaman gwamna ya yarda da wannan malaman, wannan manyan, wannan babanninmu nan da suka zauna wurin, aka sa wannan magana hannunsu, aka aje su, aka gama su da Allah su yi adalci, ya yarda da su. Sannan kuma in ka duba yadda suka gama wannan zaman, tsakaninka da Allah, ya nuna maka karara kamar manyan malaman nan da kuma babannin nan da suka zauna sun fahimce kaman wannan malamin karatu yake yi, kuma karatun shi kuma na kiyaye mujizojin Rasulullah, wanda shi kawai ke da shi, wanda malamin ya faɗi musu babu wanda ke da shi, shi Rasulullah. Ya kawo kuma ayoyi ya ba su. In ka duba wannan ayoyin nan da ya ba malaman, ba su ja ba. Hadisan nan da ya ba su kuma ba su ja ba. Ba wani hujja da ya ba shi ya kawo musu da suka ja suka ce ba su karɓa ayan ko ba su karɓa hadisi, ba su yi wannan ba. Shi dai wurin a dai sassauta kalamai in aka zo wazi. Kagan wannan ya nuna maka kaman ainihin abin da ya jawo aka kawo malamin wurin, malamin Ubangiji ya taimake shi, ya yi babban nasara wannan zaman. Ma'anar shi kenan. In ba haka ba da za ka ji ana jayayya wurin nan, amma ba wani jayayyan da aka yi. Yana kawo aya su karɓi, ya kawo hadisi su karɓi. Sai ka duba inda suka ba da shawarar nan, kagan ba ja wurin karatun nan, ba ja wurin ayan, ba jayayya wurin hadisan nan. Wannan alama ne na alhamdulillah. Shi yasa in dai aka tafi da zuciya mai kyau da niyya za a ci gaba da wannan adalcin ga, to ba shakka haka kuma gwamna kuma zai karɓi wannan kaman wato wani abu ne da yake an gama da shi, kuma an gama cikin ruwan sanyi. Sannan kuma gwamna kuma shuran da ya kafan ga, gaskiya wannan shine the first test da suka samu. In suka ci gaba da aiki hakan ga da ba su sa siyasa ko bangaranci ciki, ina ce za su yi ma al'umma aiki wanda yake Allah kawai ne zai biya su, kuma governor kuma zai samu lada domin ya kafa wani group da yake suna su resolve wasu ababa ka in ya taso tsakanin al'umma, ba da an je an yi tujara juna an ta wasu ababen da bai kamata ba. Shine abin da nake gani zai follow. Go ahead, Brother Ibrahim on Qibla FM.
To, Brother Fuad, akwai kuma masu dubi da cewa tunda wannan kwamiti na shura ne, ba wai dama su ne suka shigar da korafi ba, akwai wanda suke ga za su iya wucewa wato court.
Shin kana ga wannan kwamiti na shura, hukuncin da suka yanke a wannan zai iya toshe duk wani ƙofa na mai niyan ko kai karar shi wannan malami zuwa kotu domin ta ɗauki mataki a kansa?
Very good question, Brother Ibrahim. Aka ga wannan wato shuran da gwamna ya kafa tana da wato mandate ne, an kafa ta kuma tana in line with the constitution of the state of Kano. Ka gane ko? Wani abu ne da yake gwamnatin jihar ya sa annu, shi mu ce wani body ne. In aka ce maka wani commission, commission da yake an kafa su duba wani sha'ani, su kawo report. Wannan reportin su nan yana da yanda ake duban shi. In ya zo wurin governor, governor na way yana value wannan abin nan, domin dokan da zai yi aiki kan wannan sha'ani in ya tafi gaba, wannan kwamitin da suna duba wannan dokan nan fuskan musulunci, don malamai ne. A shi yasa ne gwamnati, domin kar ya bata kuɗi, kar ya bata resources da arzikin mutane talakawa ya pursue irin wannan gadama daga kotu, shi yasa ake bi da shi nan a je a auna, a duba shin abin yana da ma wani weight, shin wannan abin nan yana da ma wani meaningful, wato ya deserve a spend kuɗi kai, a bata lokaci kai, ko dai wani abu ne da yake na siyasa, sharri, ko wani abin da yake an ya fahimce juna, ba she an tafi gaba ba. Domin ka tuna, in aka tafi kotu aka kai wannan magana wurin nan, gwamna da jihar Kano, kuɗin talakawa nan da shi da doki fa a je ana bin wannan case ɗin. Ka tuna da wannan, domin gwamna shi zai saya madadin waɗanda suka kakara, ya je ya prosecute abin nan. Da kuɗin wa zai aikin nan? Kuɗin yan talakawa za a aiki da shi. Shi yasa in dai abin nan bai da nauyi kuma ba wani value ciki abin nan, an san gaskiyan zancen, bai kamata gwamna ya da a doki kuɗin talakawa inda ake son a doki a ciyar da ayan mutane da ke jin yunwa, a build hospital da sauransu, sha doki wannan resources nan ana bin wani abin da yake an yi a fahimce juna in an yi amfani da wannan manyan na yan shuran nan. Yan shuran nan na gan kaman sun save governor aiki, sun save mishi time, sun save ma kuma mutane a Kano da Nigeria kuma resources wanda yake za ya doki a ci gaba ana taimakon talakawa. Brother Ibrahim, go ahead.
To haka ne, Brother Fuad, akwai kungiyoyi da yawa mabambanta, especially na ɗariƙu, wayanda suka buƙaci cewa za su tattauna kai tsaye da shi wato Sheikh Lawan Triumph. Kwamiti na shura akwai manyan jigajigan maluma na ɗariƙu na ɓangarori daban-daban, kuma a wannan zama sun nuna cewa sun gamsu, ba wanda ya ja da wannan hujjoji da shi Sheikh Lawan ya bayar. Shin kana ga wato karɓan da wayannan jagorori na ɗariƙa ko kuma manyan malamai da suke cikin wannan kwamiti na shura da suka yi na yadda da hujjojin shi, kana ga zai iya dakatar da sauran mabiya na ɓangarori na ɗariƙu na cewa ba za su iya tattaunawa da shi a ilmance ba?
Brother Ibrahim, wani za a yi tattaunawa da Sheikh Lawal a ilimance wani abu ne da yake in ya ga dama ya dayi, in sun ga dama ne su agree. Amma kaga irin wannan zama ba zai yi possible ba inda kana dokan sunan manzo Allah ka yi ma mutum irin wannan shari, ka kare kuma ka ce wai zo ku zauna tare da shi. Ya ma shi use common sense kai ne, Brother Ibrahim, aka doki sunan manzo Allah kai maka wannan abin ga, wato rayuwar kama da kanshi yana in danger. Sai a ce wai ka zo za a yi zama da kai wurin nan, an bata wannan condition nan. A shi yasa ya kamata domin a samu ana zama da juna, ana tattaunawa na ilimi, a fahimci juna, ya kamata kiyaye irin wannan maganan ga da za a doki sunan manzo Allah irin wanga games da shi, domin ka zo kana buƙatar mai shi ya samu confidence ya zo ya zauna ba da fargaba ya ce kamar in ya zo kila ku mishi wani abu ba. Shi yasa yanzu sun bata wannan anyan nan, sun bata shi dai malami ya yi karatun shi, su kuma su yi nasu. Amma wai an jefa mishi ƙalubale ya zo a gamu da shi, a yi wani zama da shi, Brother Ibrahim, sun bata wannan abin nan, honestly speaking.
Gaskiya wato yanzu dai tun da wayannan ga kwamiti ne wanda ya ƙunshi manya-manyan maluma daga bangarori kuma ya yi wannan karatu, kaga za a iya cewa an samo bakin zaren dai. Duk da ka san mutane akwai wanda zai ce ai ba da shi aka yi zaman ba, shi yana da hujjan da ya fi na malam wane, zai yana ganin idan har Malam Triumph ya zo da su iya zama kuma zai iya ba da hujjoji fiye da na wayannan maluma ɗin. To gaskiya wayannan kwamiti na shura za a iya cewa wato sun yi ƙoƙari kamar yadda ka faɗa wajen wato rashin nuna wani ɓangare na siyasa, sun yi abin da wato addini ne kawai fuskan, kuma abu ne wanda ya ƙunshi ko ina da ina, babu wani wanda Ya samu wato tasgaro ko kuma ya nuni da cewa wannan al'amarin akwai ƙanshin gaskiya na wato wani abu mara daɗi. To za a iya cewa wannan kwamiti na shura kaman kotu ne, duk da dai ba kotun ba ne, amma za a iya cewa kaman kotu ne za ta iya samar da maslaha nan gaba ma a wasu matsaloli da suka faru. To, Broda Fuad, ka san mutane da yawa suna ta gwama abun kala biyu ne, su ce ai an taɓa irinsa, ga wani ya zo ya faru, ya aka yi wannan da wuri. Shin abun nan fa ba iri ɗaya ba ne? Ya kamata, Broda Fuad, ka ƙara bayani wa mutane, abun nan ba iri ɗaya ba ne, suna da wato bambanci a tsakanin kadiyan da ya faru daga farko da kuma wato wannan, don wasu suna ta cewa ai abun kala biyu ne, an samu double standard kenan. Shi wancan ai an zo ne aka yi karatu, ba a kafa wani kwamiti na shura ba. Shi kuma wannan ya za a zo kawai a kafa kwamiti na shura a cikin zama ɗaya kawai a ce an gama warware wannan matsala ɗin? Menene bambancin sun, Broda Fuad?
Beautiful question on Qibla FM. Na farko, ya kamata mu gane administration da suka yi wancan tsari daban ne wannan. Ka gane ko? Kuma sha'anin kuma governance kuma, kowane government yana zuwa da tsarin da yake ya fahimce shi ne the best wato way, anyan da ya kamata ya bi kenan ya resolve irin wanga differences. Shi Abba Kabir Yusuf da ya zo zama governor na jihar Kano, one of the first moves da ya yi shine me? Yana so ya avoid, yana so ya create confidence, bi ma'ana mutanen da suke shakkan system nan, suke shakka domin saboda corruption da yanda ake wasu abubuwa boye-boye, ya sa mutane, musamman talakawa, ba su yarda da irin wannan tsari-tsarin da ake yin inda solve issues ba. To shi ya zo da wani different way, ya ce kamar za a yi abu, kuma abin da za a yi, in wani abu ya sami wani wanda yake al'umma ne, zai yi abin independently, bi ma'ana zai cire mutane wanda yake suna da kima, an yarda da su, ana gan girman su, ya ba su mandate. In ya ba su wannan mandate na su ajiye magana na su ajiye siyasa gefe, su duba maganan da kyau. In ka duba cikin maganan da Sheikh Aminu Daurawa ya yi, kaga yanda ya magana game da sauran mutanen da ke cikin shuran nan, kaga yanda ya magana suna alkhairi, inda ya ce kaman wai malamai da kasansu wanda ke sun san wato musulunci kuma suna tsoron Allah, ko alamar tsoron Allah da su tare da su, suna cikin wannan zaman. Kaga wannan na gwada maka kaman wanda yake magana game da sun nan, in ka je ka duba, watakila ba akidan su ɗaya ba, amma ya fahimci kamar sun ajiye siyasa da wasu personal issues gefe, ko me ya zo a ba su dama su yi aiki ba da wani hunu-hunu ba. To kagan governor number one ya ba su mandate, sannan shi da kanshi kuma bai shiga anyansu. Kagan bambanci na ɗaya kenan. Domin gwamnan ka ba wani mandate aiki, ka sa annu wa'anga shuran, shi ya zama na kai kuma gwamnan guda gudan kullum kana magana game da abin da ya kamata a yi, ko wani abaici ko wani abu game da wanda ake tuhuman, gaskiya wurin nan kana bata aikinka. To in ka duba Abba Yusuf bai yi wannan abin ba, yana sa hannunsu ya karɓi wato petition, ya doki ya sa hannun yan shura, daga wurin ya ce wai kowa ya haƙuri a bar su aikinsu nan independently. Domin gwamnan kana yawan magana bayan ka sa hannun shuran nan, kaman shi da ce kana intimidate su kenan, kana ba su tsoro, kana so su yi abin da kake so. Ka gane ko? Shi yasa ka duba shi Abba Kabir Yusuf da gwamnatin shi ba su sa bakin su ciki ba, sun ba su independent su yi aiki. To shi yasa da reporting nan ya fito, shi ka gan al'umma suna cewa alhamdulillah, sun kan kaman gaskiya tsarin ya kyau. Shine difference nan, shine mai transparent kuma ba interference. Government bai rukan nauyin shi da ƙarfin shi da wato iko shi ya impose, ya ce shi an yi kaza, an yi kaza. To shine abin da na gan clear cut difference. In aka ci gaba da wannan, Kano State, Nigeria za ta samu ana solve issues da ruwan sanyi wanda yake ya kawo kuma kwanciyar hankali da ci gaba na Kano da kuma Nigeria baki ɗaya. Brother Ibrahim, go ahead.
Na'am, Brother Fuad, a cikin shawarwarin da aka ba mu wannan malami Sheikh Lawan Triumph yau, an ce game da wato lafazai da kuma a san irin wa'azi da za a dinga yi wa al'umma. Shi malami ne wanda aka san mai koyar da sunna da tauhidi da kuma wato zallan tauhidi, duk yanda ta zo akan faɗe shi da daɗi da marar daɗi. To yanzu kana ga wannan shawari da aka bashi zai canza salon wato wa'azin da yake gudanarwa a cikin al'umma, ko kuma daidai ci gaba da yanda yake wa'azi?
Very good question.
Nan Cable FM, tambayoyin da ya kamata yi duka ana yi. Wannan tambayan da kan yana da very important. In ka duba zaman da suka yi, Sheikh Abubakar Lawal Triumph ya yi magana, ya ce babannin shi ne kuma maluman shi ne kuma 'yan wan shi ne. Akwai girmamawa tsakanin su kenan, ya respectin su. Ya ce in akwai wani issue, abin da yake sun gani yana bukatan gyara, in suka kira shi ko ina suke, in ya san inda suke, shi mai iya tashi wani zo su ya zai ji abin da za su fada, kuma in akwai abin da ya kamata gyara, gyara. To wannan ya yi adalci, ya nuna musu kaman shin nan ba masu mi ba ne, zai yi a same shi da kuskure, ka gane ko? Amma abu ɗaya da malam ya shiga da shi wurin kuma ya fito da shi, ya shiga wannan zaman da tauhidi, ya fito kuma da tauhidi. Wannan me nake nufi? Bi ma'ana ya shiga wannan zaman wato da fahimtar Alkur'ani, kamar manzon Allah mu'jizan shi ba wanda ke da shi she shi. Ya kuma fito da wannan fahimtar na ba wanda ya ƙwace hannun shi. Shi yasa abin da ya shiga da shi wurin nan da imani da sun ya fito wurin kuma imanin shi na intact da wannan ababen nan. Amma in ya zo wurin wato mutum ka yi a yi wani masanta magana, in aka ce a masalta magana daban ne da ce ka yi sassauci, ka fahimta ko? Domin in aka ce mutum ka masalta magana, bi ma'ana ka isar da saƙon nan, amma ka bi nan ka fito da saƙon guda-gudan, ba ce ka yi sassauci kan, amma ka ce ka yi sassauci kamar ka yi wani ragowa kenan, ka gane ko? To wurin nan ne shi malamin nan.
Brother Fuad, kafin ka sauka, misali da zan bayar, kaga idan akwai hadisi da ya zo Sahih Muslim wanda yake nuna iyayen Annabi suna wuta, wanda Ahlus Sunna sun tafi akan wannan, wanda su kuma yan ɗariku suna ga idan har ana faɗan wannan kamar cin mutuncin fiyayyen halitta ne da iyayensa. To shin kana ga kamar in ya zo karatun wannan hadisin, tunda an ce a sassauta irin kalamai da za a dinga yi, da kuma idan magana zai tada hankali a san irin wurin da za a dinga wa'azi, kana ga za a canja usulubin ko kuma faɗan hadisin, ko kuma za a bar karanta hadisin ne gaba ɗaya?
Very good question. Ai wannan za a ce maka kaman ba zai daina karanta wannan hadisin ba. Su kuma mutanen shuran ba su yi wannan magana ba sam, ba su ce kaman ka ga wani hadisi kaka karanta ba, ba su yi wannan magana ba. Abin da ka duba suke fahimtar da mutane nan wurin a yi wato a soften ko mu ce kaman a yi a masanta magana ko wani abu haka nan, suna nufin cewa kaman kar mutum ka yi wazi da niyan tonon fada ko roka da niyan ka kawo wani cece kuce, ka gane ko? Shine. Amma in dai ka zo naturally kana karatu organically, wasu maganganu ya fito bakinka cikin littafin nan, kuma yanda ka zo ka zauna da me kawo karatu na ya nuna kaman ba ka zo ka yi ne domin kada wasu ku fada ba. To kagan shine abin da suke bayar wani advice. Kuma wannan shawaran nan da babanninmu suka bayar wurin nan, ba su ba mutum da ya bau shawara ne da yake suna ba al'umma ne gaba dai. Amma in ya zo wurin karatu, in yau ya zo zai karatu Sahih Muslim ko Sahih Bukhari, na betin ka any amount, ba yanda za yi Sheikh Lawal ya zo zauna ya ce kaman wai nan ganga an ce kala Rasulullah kaza, bari in gudu wurin nan domin yan shura sun ce kara karanta. Ba su fada haka ba. Su da kansu sun san suka yi wannan abin nan, sun ce a soma boboye maganan da yake wasu su yi imani kamar maganar Rasulullah ne, ba su shiga wannan gona ba. Shi kuma in ya kai wurin nan, ina da imani kamar ya use good judgment, ya san yadda zai karatun shi without ya skip wannan wurin nan. Skip nan dai bai skip wa, amma dai ya consider wato in wasu suka je suka tuhuman shi, ko wasu suka zo suna yakucin shi, su yakuce ka gefe domin ka tuma, ya san yadda zai je apply karatun nan, amma bai getarewa, kuma ba su ce getare ba. Na'am.
Gaskiya ne, Brother Fuad. To yanzu, Brother Fuad, ya kake ganin wannan hukunci da aka yi ko kuma shawari da aka ba mu shi wannan malami da kuma sauran maluma ma wanda ake zargin su da irin wayannan kalamai din? Shin kana ganin yanzu rage kazafi da shari wa mutane akan game da cewa sun ci mutuncin fiyayyen halitta, dubi da in mutum ya yi wani magana kawai a ce ai ya ci mutuncin fiye halitta ko ya zagi Annabi? Shin wannan hukunci da shura kai, kana ga yanzu dai rage wayannan fada-fada cikin al'umma, especially a Kano State?
Eh, zai rage ma wasu wani ɓangare, domin kaga wasu ɓangaren nan za su san kaman governor yana da system, yana da process, Inda ka zo da wannan abin, za a bi da wannan abin, kuma in abin ka mai rauni ne, bai kai ko'ina. Ka gane ko? To wannan kuma ya discourage mutane su san kaman wurin governor ba za ka zo ka yaudare shi da wani pressure da wani barazana ka ce wai doki mataki kan mutum haka kawai ba, ba za ka kai wannan ba. Shi yasa wannan nan shine goal da kuma aim wasu. Shi yasa da ba su samu ba, kagan kamar an sake game na yanzu an sake, amma wannan ya bari mutane sun san kaman akwai system in place. Sannan kuma wannan shuran kuma ya gain musu kuma respect, ya bari mutane sun fahimci kaman in wani abu haka ya zo, su kwanta da hankalinsu, akwai manyan malaman na cikin wannan shuran nan za su yi adalci, kuma sun nuna kuma kaman ba su siyasa. To wannan shine abin da yake ya kakara gwiwan wato masharanta, ka gane ko, ya bari su samu rauni cikin aikinsu. Abin da nake gani kenan. Na'am.
To gaskiya ne, Brother Fuad. Tambaya ta kusan ta ƙarshe game da akwai wayanda suka rubuto cewa wannan al'amari akwai wanda sun yi magana na cewa zaɓe idan ya zo ba za su zaɓi gwamna ba idan bai musu adalci a game da wannan kadiya da ya faru ba. Shin kana ganin ko an fusata ko an tsorata gwamnati ne yasa ta yi wannan hukunci a game da Sheikh Lawan Triumph, dubi da maganganun da wasu suka yi na cewa ba za su zaɓe shi a zaɓen da zai nemi re-election mai zuwa ba?
Very good point. Nan ya kamata mu duba bin nan. Da zu na yi magana batun in gwamna ya ba aiki shura su yi, kare sa bakin shi ciki. Domin ka sa bakin ka ciki, kana gwada ma mutane kamar kai kake so a yi kaza ko a yi kaza. Ka gane ko? Nan ka gan gwamna bai yi wannan abin ba, ya kiyaye wurin na wani tarko ne da yake wasu yan siyasa suna fadawa ciki, wasu ba su fadawa. Shi wannan Abba Kabir Yusuf, in ka duba shi da kyau, mutum ne da yake ya waye, ya san kama akwai irin wannan booby traps nan da za a mishi wannan tarkon nan. Shi yasa da ya sa magana hannunsu ya kulle, kama bakin shi ya shuru. In ka duba mutanen wato da suke wurin nan da ya karɓi magana hannunsu, ya ce su tafi, an kai wurin shura, sun yi duba magana na, an gayyato wanda ya kamata gayyato, zo a yi wannan tattaunawa. Shi ya shuru. To nan ganga ya avoid wannan political wato responsibility. Ka gane ko? Domin inda ya sa bakin shi ciki, ya sa bakin shi cikin kullum ya ta magana ya ce a yi kaza, a yi kaza, shi aka yanke wani hukunci politically na ya mika wuya ya ce shi ya ce a yi kaza. Amma wannan ga duk adilin duniya da mutumin kirki ya san kaman tsarin da gwamna ya bi ya ba shura ne. Shuran kuma su wake wurin nan? Akwai mutane Izala, akwai wato Sufiya, akwai wato ɓangaren duka an ga wurin, an ga wurin aka zauna. Shi yasa waɗanda za su je su jefa kuri'un nan kuma, ko ya kai kana cikin wannan ɓangarorin nan, an same ka wurin, su ne vast majority. Shi yasa wurin nan shi gwamna ya gama wannan aikin nan, ba siyasa ciki kuma ba interference ciki. Shi yasa politically nan zai sai mishi farin jini ne nan a wurin adilai kenan, independent people. Wannan mutane independent people kuma su suke da yawa, su suka fi su ne masu jefa kuri'un ma da yake sun waye. In suka duba wannan shani, gaskiya ya kamata ka bashi credit. So far, so far yanda ake tafiya da bin nan, gaskiya akwai tsari kuma credit nan yana hannun governor. Na'am, go ahead.
To, Brother Fuad, akwai wasu manyan maluma wanda a cikin tafiya na ƙungiya suka fito suna nuni da rashin adalci, ko kuma ba su yi tsammanin da musu adalci ba wannan kwamiti na shura, dubi da yawan mutanen da suke ciki. Suka ce a su ɓangare na Izala mutum kaza ne, ɗariku na Ƙadiriya da Tijjaniya kaza ne, sun fi su yawa. To yanzu fitowar wannan sakamako da ya nuni da cewa wannan malami baya da laifi, kuma dukkan ɓangarori na ɗari kuma babu wanda ya fito ya nuna ya hau kujerar naki a game da wannan hukunci da aka yi. Shin menene wani shawari za ka gaya mu su wayanda suka fito suka yi riga masallaci na nuni da kaman ba suka nuna cewa karara wayannan maluma ba za su musu adalci ba wanda suke kwamiti na shura?
Very good. Wannan akwai magana wurin nan mai muhimmanci ƙwarai, wannan tambayan kanka. Kaga akwai wasu mutane da suka yi wannan tunani kamar ba yin adalci. Sun duba, sun yi tunani ne a bisa tsarin yadda aka ce mutanen Sufiya sun kasance su tara ne, ka gane, cikin 11n. Ka gane, wurin nan ne wasu suka ce kamar kai, Inda yan salafiya, ko mu ce Ahlus Sunna wal Jama, ta wannan salafiyan su uku ne, wanga kuma su shida da kuma biyu nan, ko takwas ko dai tara, suke da yawa. Kaga wannan ya nuna cewa kaman ba yawan nan ba ne, ba yawan nan zai sa za a yi maka rashin adalci ba, masu tsoron Allah ne. Ka gane ko? Ya nuna kaman kana ka gan wani da yake kada shi ba kiran ku ɗaya ba ma ya yi maka adalci. Wannan shuran sun tabbatar da wannan. Wannan kuma ya zama darasi ne wurin wanda yake suna gaggawan yanke hukunci. Ka gane, zato ya yawa kansu da sun gan mutum yana wato Tijaniya ko Kadiriya ko Shiya ko wani abu, she mai shi ya zata kaman ba kan da zai yi wannan ya mishi adalci. Wannan shura sun nuna kaman gaskiya ba sun tattaru wurin na a matsayin su babanni da kuma malamai da amana su yi siyasa ba ne ko su yi bangaranci ba ne. Suna zaune wurin nan ne sun yi alkawali su yi adalci. Ka gane ko? In ka Tijaniya ne, in ka Izala ne, in ka menene, sun yi alkawari su yi adalci. To aka ma ke so musulunci. Yasa wannan wurin ya kamata mutane a doki darasi, karatu da suka ba al'umma. In kana tare da yan wanka, ka tai musu tunani mai kyau, kaka duba kaman in sun fi ka yawa sun zalunce ka automatically. Ba haka nan ba ne. Wani lokacin nan kai da kanka inda ya zamana kaman baka da hujja, in ka zo wurin su, kila naka ya kasance wani abu daban da sha yi musu wannan sharri. Yasa wannan bai wanke su ba. Za a yi wata rana kuma wani abu zo gaban su, kila mai shin bai da hujja, mai shin nan nashi ba hujja mai ƙarfi kamar na Sheikh Lawal, ta sun yi wani hukunci daban, sha zuwa juya kuma ce musu ai kaza kaza ne. Amma ni dai wannan ya nuna cewa kaman gaskiya ya kamata mutane a bar gaggawan yanke hukunci. In magana ya zo haka, a ba su dama su je su zauna su yi aikin su, su kawo yadda suka kawo wannan reporting ga komi transparent. Ni na ba su high marks, muna fata su ci gaba haka nan, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad. Akwai manya-manyan maluma daga ƙungiya wanda an ga hadda shugabanni sun fito sun yi huɗuba da wazuzzuka game da wannan kadiya da ta faru, kuma wanda dama ba sa tare da wato cewa an yi sharri din. To kana menene za ka iya fahimta, ko kuma menene za ka ce, dan yanzu za a iya samun wanda za su fito su ce ai dama maganan da suka yi shi yasa aka yanke wannan hukunci, kuma dama ba za su goyi baya ko kuma ba za su bari a taɓa yi ma ɗan uwansu wani abu wanda ba daidai ba? Wani jan kunne za ka yi ma wayannan malamai, especially wanda suke ɓangaren shi wannan malami da aka masa wato shawari yau?
Ya kamata a respect doka, a kuma respect wannan processing ga, domin wannan processing da aka yi, kaga naturally mutum kafin a yi wani abu kaya ka samu wani shakka, kai mutum ne, kaya ka feel kamar maybe ba maka adalci, maybe kaza kaza. Amma in dai aka kawo irin wannan report wanda yake gashi na alaman wato tsari mai kyau ya fito ciki, Sheikh Lawal ya je wurin da kwanci hankali, ya ba da amsoshin tambayoyin da aka mishi, ya kare kanshi da ayan Alkur'an da kuma koyarwa da kuma hadisai na Rasulullah. Ta wannan ya nuna muna karara kaman ya kamata mu believe, mu yadda da irin wannan tsari, domin da aka tafi wurin nan ba je an ce mishi ya kawo wani hujja da wani abu daban da ba Alkur'ani da kuma sunan manzo Allah ba. Ka gani? Sai sa ashe mu kuma musulmai, kowane ɓangare kake, ka yarda kaman wannan shine tafiyar musulmi. To shi kuma ka ja kai wurin da shi yasa in ka zo kana ce za ka ja da irin wannan, bi ma'ana da kai kana so a yi wani abu waje musulunci kenan, domin dai musulunci ne sources guda biyu na shi aka yi wurin nan. She ka zo ka ce za ka kafa kai wani surutu yanzu, me kake so? Bi ma'ana kana so a fita waje Alkur'ani, a fita wajen hadisan manzo Allah, a tafi na kaga shi ya kawo shedanci. Bayan wannan guda biyun ga shedanci ne, ba zuwa wurin. Sai sa governor ya kamata ya stand firm, wanda zai zo ya kawo wani rashin zaman lafiya bayan wannan abin da aka yi da kwanciyar hankali na tsari da ya kama da adalci, gwamna ya doki mataki kan wannan. Domin ka duba shi wato Sheikh Lawal da ya tafi wurin nan, ya yi magana ne dukkansu da ke wurin duka ya girmama su duka, ya yi kuma girmama wato shugaba, wato gwamna, ya ce Allah ya taimake shi.
Ka gane ku? Abin da ya kamata ya faɗi na ya kawo mutane together ya faɗi. Shi yasa an tashi wurin nan duka malaman kuma sun tashi sun rungume juna, sun ce alhamdulillah, yan wa musulmai suna so manzo Allah dukkansu. To ta kaka kuma za a ba wurin nan kai ka je ka kirkiro musu wani aiki da wani zarge-zarge, ka ce za ka zo ka kaga wurin nan wannan lokacin nan duk wanda ya shiga wannan gona doka ya kamata ya ki kan mishi. Na'am.
Brother Fad, ba na katse ka ba, wato na ji daɗin yanayin kalaman shi Sheikh Lawan yau a gaban wayannan maluma. Wallahi da ya tashi yana bayani yana nuna girmamawa kamar yadda ka faɗa, ya nuna cewa iyayensa ne. A cikinsu akwai maluma na ɗariƙan wanda ya san ba su tare da su, amma ya ce musu iyaye kuma zai je har gida. Kaga bai nuni da cewa malamai ne na bidi'a ko kuma malamai ne mushrikai, irin wasu munanan kalamai bai yi amfani da shi ba. Ya girmama su da girmamawa kuma ya ba su girma, kuma ya karɓi kuskuren shi ma na game da ya ce in sun gani su gaya masa kuskure zai karɓa, kuma bai musu wani taurin kai ba da sauransu. To kaga ya kamata maluma mu koya daga wurin irin wayannan, wato abin da ya faru, dukkan bambancin aƙida ɗin bai hana a zauna wuri ɗaya a fahimci juna ba akan idan matsala ya taso, kuma a yi wa mene juna adalci. Kar kawai idan abu ya faru mutane mu ɗauki wato saɓanin da ke tsakaninmu ya kasance kawai ana kafirtawa ko kuma ana tuttura mutane, ana cewa wani a yi masa sharri da ya zagi annabi ko kuma a masa sharri da bai son annabi da irin wayannan abubuwa ɗin. Ya kamata duka mu dinga dubawa ya zamto muna tafiya gaba ɗaya. Duka mu fatan mu shine a wato a samu yadda kuma a dace a gobe kiyama. To ka gani duk musulmi na ƙwarai Na.
Za mu buɗe phone lines kuma. Na muna jin ka. Brother Ibrahim, kana ji?
Yawa, duk na.
Wato abin da ke ciki ne, mutane da yawa suna ma Kibla FM magana, wasu yi mamaki yanda Sheikh Lawal ya zauna da sanyi ya yi magana, yanda yake wato ya girmama dukkansu da suke wurin, yanda yake wato ya yi magana mai kyau na ilimi na kwanciyar hankali. To abin da ya sa wasu suke mamakin nan, da yawan mutanen nan wasu ne suka yi tallan shi malamin, suka ba wannan mutanen nan da rigan da yake ba nashi ba ne. Ka fahimta ko?
Haka ne.
Mutum ya zo yana fahimtar da mutum wane kaza ga yanda yake kaza kaza kaza, amma mai shin bai san ka ba, bai taba samun irin wanga lokaci ya fahimce yanda tsarin ke yake kake magana da sauransu ba, domin ya doki abin da yake wasu na yadawa game da kai. Amma wannan zaman da aka yi da irin abin da ya biyo ya sa wasu kuma sun samu sun ga wani ɓangare, wani side Sheikh Lawal Abubakar Triumph da kafin wannan ba su sani ba, ba su fahimce ba. Kaga wannan duka ashe ya gwada ma mutane ne kaman in ya zo wurin karatu bai compromise, in ya zo wurin karatu bai compromise. Amma in dai ba wannan ba ne, kai da shi kun girmama juna, kun respect junanku, amma wurin karatu ba zai compromise ba. Ka gane abin da abin ya fahimtar?
Eh, gaskiya.
Na'am. Yanzu za mu buɗe phone lines na duk wanda kake saulara, in kana da wato wani a maganan da za ka kira ka yi, ka kira Cable FM. Amma kun san take mu a Cable FM ba a kira gaya. Cable FM take mu ba zuwa gaya. Cable FM take mu ba shigowa gaya. Gonan Fuadu Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Brother Ibrahim, maimaita musu kuma su ji don Allah.
Ai Kibla FM ba zuwa gaya kuma ba zuwa sai an sa takalmin ƙarfe, dan idan ka zo a sa kuma hulan kwano, idan baka sa takalmin ƙarfe ba da ka taka kaya. Dole ya zamto akwai hujja.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sai sa alhamdulillah.
Ka zauna da kyau.
Ka zauna da kyau. In kana zaune ne kuma zaka kira muka yi magana, to ka tashi ka tsaya. In kana saye ne, zauna. Wani ya ce wai bai saye kuma ba zama yake ba, yana sake. Na ce to ka kwanta ka mike. Ka dai sake Domin nan ba wasa, nan ba wasa.
mike, gaskiya ne.
Ga kira na farko. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dibiya dibiya wani ne in ka zo in ba jika ba za a dibiya, domin akwai wanda suke son su shigo su yi magana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Malam Ibrahim Tanko, daga muryanka danwa, daga murya. Daga Cameroon. To yi magana on Cable FM, muna jinka.
Na farko ina tambayan ka ya hukuncin ya wuce batun Lawal Triumph.
A to, ka koma ka ji shirin kenan, domin kan shirin muke. Eh, domin magana da dama ba za mu yi mu maimaita duka ba, ya kuri. Ai wannan zai kawo mana aiki kenan, Brother Ibrahim ya ce wai maganan ga za maimaita. Mun yi magana yanzu nan, ya kamata ya yi ƙoƙari ya je bibiyar shirin na ya ji tun farko har ƙarshe. Salamu alaikum. Salam. Na'am, ya sunanka, daga nake kira? Muryar na kasafa.
Sunana Kabiru Sunusi Hassan, ana kira daga Kano State, Nigeria.
To, Malam Kabir Hassan on Cable FM, bismillah. Sufi ka ce?
A yau ni ma ta magananka, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wato ita gaskiya kamar yadda kake faɗa, wato gaskiya tana da ɗaukan lokaci wani lokacin kafin ta bayyana, amma fa assurance ne na Allah cewa ko za a daɗe dole sai ta bayyana.
Gaskiya ne.
A yau daɗin da na ji shine ba wai an yi zaman bane ba da iya malamai wanda suke Ahlus Sunna. Ko da Fuad, an yi zama ne wanda hatta waɗanda ake ganin ana da saɓanin fahimta tare da su, da su ma an zauna tare da su.
Allah akbar.
Dan uwa, addinin Musulunci ba wai na mutum ɗaya bane ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kowa da kowa ne. As far as kai ka ce kai musulmi ne, to ya kamata in an ce abin da ya shafi ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ka nuna da gaske addinin ne, domin addinin ka ba zai cika ba kamar da yake faɗa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sai ka fi ƙaunar manzon Allah sama da kowa, sannan ma ne ka cika musulmi. To a yau an bayyana wannan. A lokaci guda kuma, shin ana iya soyayyar manzon Allah ta hanyar jingina masa ƙarya? Ba zai yiwu ba, it's not possible. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar ka yi masa ƙarya domin ka girmama sa. Baya buƙata. Hatta a cikin rayuwarsa, duk wanda ya duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin sahabbansa, baya so ka yi masa ƙarya ko da a menene.
Gaskiya ne.
Shi yasa ko da abu ya zo, zaka ga cikin tarbiyyar da manzon sallallahu alaihi wasallam ya koyar wa sahabbansa shine a faɗi gaskiya, ko da kuma gaskiyan nan tana da ɗaci. To a yau duk waɗanda suke jifan malam da cewa ya yi ɓatanci ko ya yi kaza ko ya yi kaza ko ya yi kaza, to yau Allah ya bayyanar ga wanda yake yin wannan abin bisa kuskure. To yau kaga ya kamata ya fahimci cewa wannan abin da yake faɗa ƙarya ne, kuma ya nemi afuwan malam in yana da damar da zai same shi.
Gaskiya ne.
Ga wanda kuma, Brother Fuad, ya ci gaba da faɗar wannan abin har gobe, kamar malaman da suke ɗazu yaɗawa cewa su ba su yadda ba su, to kaga wannan, Brother Fuad, ya nuna cewa su interest ɗinsu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane ba. Wani personal interest ne suke so su isar daban. Tunda yana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugabanci da kuma respecting abin da ya zo na shugabanci. Kaga gwamna bai ce wane ko non triumph yayi gaskiya ko bai gaskiya ba, sai ce a'a, ga kwamiti na malumma, tunda case ne da ya shafi ilimi, to ga malumai nan, kuma an kawo representative na kowanne ɓangare. Yau in ka lura zaka ga waɗanda suke ɓangaren Ahlus Sunnan ma a yau a taken zaman sun ba wa sauran dama su duk tambayar da take cikin zuciyarsu.
Gaskiya ne.
To amma in ka lura zaka ga ba a nan ma gizo ke saƙan ba, maganan da suke masa shine akan ya gyara magana. Kaga wannan ɓangaren da ake yi masa magana bai yi laifi a kai ba. Ni abin da nake so da gwamnati ta yi mishi adalci shine tunda yanzu ta fahimci cewa wannan abin da ake tuhumar shi a gaba.
Ah, wani ya buge shi. Ah, ya yi magana dai mai kyau. A gani ya yi magana mai kyau. Bari mu doko wani kuma daga. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kibla FM.
Muna nan insha Allah.
Masha Allah, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku ikhlasi a cikin program ɗinku.
Amin ya Allah.
Kuna magana da Musa Ahmad Kobi Abu Yasir daga Gusau, Zamfara State.
To bismillah dan wayi magana kai tsaye.
Wato magana ta da nake so in yi, ni a tawa fahimta, kwamitin shura ba su yi ma Ahli Sunna adalci ba. Kamata ya yi kwamitin shura wadda suka kira Malam Lawal a
Oh, wani ya buge shi. Ya sake kira. Brother Ibrahim, na ga wato pointin da su in ka tuna Cable FM na ce yanzu ya kamata A yi ƙoƙari a gayyato Sheikh wato Alkarmawi da wannan katon rakumin da ke fitinan shi cikin bacci. Ka gane ko? A gayyato su, su zo su kuma a duba shin me ke cikin maganan nan. Wannan shine abin da al'umma suke fata su gan an yi. Da muna fata wannan kuma, domin shi wannan katon rakumi na wai fitinanne ne, wai na fitina. Yasa ya kamata da shi da rakumi na duka su bayyana gaban shura. Isu kuma a ji wannan ɓangaren nan. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Ya suna, daga ina suke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Brother Fuad.
Na'am, dan wa.
Sunana Zahraddin daga Kebbi State, Wara.
Bismillah, Malam Zahraddin on Qibla FM.
Mr. Fuad, ina ma kowa fata alkhairi, kuma yau ina cikin farin ciki fiye da yadda nake tunani.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda yadda Allah ya ɗaukaka sunnar shi, dama shi ya ce zai ma kanshi yaƙi.
Na'am. Na'am.
Saboda maganar gaskiya, haƙurin da muka ta ba jama'a kuma da shawarwarin da aka ta ba jama'a, babu tashi hankali, babu zanga-zanga, babu komai, to Allah ya bayyana gaskiya.
Amin, amin, amin.
Kuma muna ƙara jinjina da mai girma gwamna da ya tsaya ya adalci kuma ya kau da kai.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kai bayani, zai tsokaci akan mai girma gwamna. Allah Ubangiji ma albarka, Allah Ubangiji ya ƙara mai basira.
Amin, amin, ya Allah.
Saboda wallahi dokokin mutanen Najeriya gaba ɗaya suna tunanin kamar yadda 'yan ɗarika suka yi yawa, suna tunanin kamar za a yi zalunci. To sai ga Allah ya nuna kunya, Allah ya fito da gaskiya fili iri da kiri.
Gaskiya ne.
To muna fatan jama'a a kwanta a zauna lafiya, musulmai ɗan uwan musulmai ne, kuma ina ƙara ma kowa da kowa fata alheri.
Mun gode maka, mun gode. Allah saka da alheri.
Thank you.
Mun gode. Next caller, salamu alaikum. Wa ke kira? Wani ne ya kira shi kuma drop. Ina ce kuna jin wato bayin Allah da ke kira da contribution su. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sunan ka, danwa?
Sunana Abdulrahman Sabo daga Bauchi.
To, Malam Abdulrahman daga Bauchi, yi magana.
Allah Ubangiji rahama. Allah kare wannan Kibla FM. Ubangiji Allah kare ta.
Amin ya Allah.
Wannan alhamdulillah ala kulli halin. Wannan Allah Ubangiji ya daɗa jaddada gaskiya da san manzon tsira a cikin zukatanmu.
Amin.
Wannan abin da gwamnatin jihar Kano ta yi, mun mata daman kyakkyawan zato. Daman duk wanda ya taɓa manzon Allah, ya taɓa mutuncinsa, to babu shakka zai gani. Amma daga dukkan alamu yadda Malam Lawan yake karatuttuka, yake abubuwa, kai ko da gigin wasa ba wanda zai ce ya yi ɓatanci ga manzon tsira. To fata na shine wasu a baya suna ta maganganu wai magana bai ƙare ba, magana bai ƙare ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, Allah yana tare da mai gaskiya. Fata na shine Ubangiji rahama Allah ya sa dukkan kowane malamin sunna Allah da ƙarfafa shi, duk inda gaskiya take Allah ya nuna mana ita, ya ba mu ikon binta. Da kuma Malam Fuad, Ubangiji rahama Allah ya ƙara ɗaukaka wannan feji naka. Allah Ubangiji ya sa alkhairi, Allah ya sa yadda kake adalci, Ubangiji rahama Allah ya daɗa buɗe zukatanka, ya daɗa baka haƙuri.
Amin. Oh, wani ya knocking shi off the line. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Mun bari mu ta doka har mu zo mu limit kiran nan. Kuna ji al'umma suke kira. Al'umma sun hankalinsu ya kwanta. Hankalinsu ya kwanta. Wuri ya yi sanyi. To haka in gaskiya da adalci ya bayyana, haka wuri ke sanyi bau. Ka gane ko, Brother Ibrahim, wuri ya yi sanyi.
Eh, haka.
Ka gane, in gaskiya ya bayyana.
Gaskiya.
Me ke Ka gani.
Eh, wuri na yin sanyi ne. Eh, gaskiya ƙarya na ɓuya ne in gaskiya ya bayyana.
Wuri ya sanyi. To wannan wato mutum kaka ji haushi fo.
Ubangiji Allah haka ya ce za yi, sai ta aka yi bau. Duk abin da yake ya faru wannan zaman nan, haka Ubangiji ya ce za yi. Sai ta kakai bar ranka ya bata, kaman kila kai kana da wani mummunan abin da kake fata da ce ya cika, wato da Sheikh Lawal. Shi Ubangiji kuma ba haka ya ce za yi ba. To yanzu kai in ka damu kana ka kai ya kamata da yi haka ne, kana ja da Allah ne. Ga wani kiran na, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka?
Sunana Ibrahim daga New York.
To, my brother, yi magana. Bismillah.
Kwanakin baya na kira kasa lokacin da aure shigo, muka ce muna fatan Allah ne ya sa haɗa su zauna ba.
Ina tuni.
Alhamdulillah. A guda guda shiga kenan, ka gane ko gaskiya ya so mun bayyana. Amma matsalar ne mutanen da suke tuhumar shi, ai kasan ko su ba su liko kai ba. In ba ka da an jana'izan ɗari kuku an gama. Abu da muke so kenan, su suke tuhumar malam su kawo hujja. Su malam ma ya kawo hujja. Amma kasan sun noke suka ce wai shura wai su yi musu tambaya. Kasan tattauna shura kuwa manyan mutane ne da manyan mutane da malamai. Ko sun tambaye shi abu ne ya musu bayani. Ka gane kuma su da kansu malaman da suke nan sun san karatu yayi, ba wai ya son kai ba ne. Sun sani karatu yayi, ba shi ya rubuta littafin ba, ba shi ya rubuta ba, hadisan ba shi ya rubuta ba. Ka gane, wajen bayani ne da yake koyawa mutane dama suna da ajanda su a kai. Ka gane, mutanen duniya shi hankuri. In ba mu aƙida ɗayan da na yi wannan magana shi a twist shi a ju. Amma ka gane inda aka kai yanzu, ka ga da ai yanzu da aka yi magana da masu hankali, da masu hankali aka yi magana, da masu hankali aka yi magana da malamai. Ka gane ko duniya duka kowa ya gane kamar abin da ake ciki ba gaskiya. In ba karan ba da malam Alkarmawi ya ce wayan kai mabarki raƙumi kaga abu ga kaga annabi ko kai shi kaga annabi, kaga wani ya fito ya magana, ka gani ya fito wani ya magana, an tabi prof ma.
Oh, wani ya knocking off the line. Waye buge shi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad.
Da suna daga da ake kira?
Sunana Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
To, bismillah Malam Misbah daga Makka. Na'am.
Masha Allah, mun ga abin da ya faru a kwamitin shura, kuma gaskiya ta yi halinta. Ewa, abin da muka fahimta su dai kansu kwamitin shura ba su
Kamidi na sun yi aiki, sun yi aiki, sun yi aiki.
Na'am. Ba su gaba zagi a ciki kuma ba su gaba su'ul adabi a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma malam ya zo da dalilai da ya kamata ya zo da su, alhamdulillah, mu dai wakilcin shi ya mana, alhamdulillah. Sai dai kuma jan hankali ga waɗanda suke siyasantar da soyayyar manzon Allah, kasatan ma a Kano da Bauchi, su ji tsoron Allah. Manzon Allah ba abin wasa ba ne.
Abin wasa ba ne.
Gaskiya tsakani da Allah, inda mun san waye manzon Allah, wallahi tallahi za mu shiga taitayin mu a wannan a soyayyar manzon Allah. Ibada ce.
Gaskiya ne. Oh no, shi ma an taba mishi. Gaskiya ne fa. Brother Ibrahim, wato kowane ɓangare wato a fahimci.
Gaskiya ne.
Manzo Allah fa. Abin wannan duwa a ce kamar wani kamar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, wanga maganan garuka ce wai maganan da wasu suke wai yayi batanci ga ma'aiki. Tun wannan ranar da aka yi wannan maganan nan, tun wannan ranar da aka yi wannan maganan nan, yana karatu duka, je ka duba me yake karantawa. Daga Allah ya ce, manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce a yi kaza, manzo Allah ya fahimta ya ce kaza. Kaga duk mai son gaskiya duka ya san kamar tun wannan lokacin nan ba ta lokaci na ake yi, abin ba gaskiya ba ne.
Haka ne.
Ba ta lokaci ne, ka gani, domin babban masoyi manzo Allah ne, kuma koyarwar shi yana ƙoƙari ya koyar da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ya karantar.
Ya ce.
Ka gane. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Gaskiya
Alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Ya sunan ka danwa, daga nake kira? Lafiya kalau.
Suna Abdulaziz daga Abidjan, Ivory Coast.
To, Malam Abdulaziz daga Ivory Coast. Welcome to Qibla FM. Bismillah.
Ok, Malam Fuad, wannan lamari da duk mai hankali dai ka duba gani dai abu ne kamar ka zo wurin haƙo sai ka kama zaki.
Ba ka iya kamun shi sai dai ka bi su kame maka. Haka ne faru a ga 'yan ɗariƙa. To, sun kai ƙarar Malam Lawal kuma gaskiya ta yi halinta. To wannan kaga yana nuna ma duniya kuma yau ahli suna lalle suke karantarwa. Wannan shine nake son a haska ga dukkan jama'a musulmai su gano.
To, mun gode maka danwa daga Ivory Coast. Za mu ɗauki kira guda biyar sannan mu kulle phone lines nan. Ina ce akwai shirin da zai biyo mu zo mu yi magana insha Allah. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim kuma yana nan tare da mu. Bari mu je back to the phone lines mu doko kira. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa ke kira, daga na ke kira?
Mustapha, kana magana da Alai Sani daga nan Makka.
Ta Alhaji Sani, fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
To alhamdulillah, alhamdulillah, yau duk wani mai son gaskiya, mai neman gaskiya, ahli sunna, to yau wajibi ne ya gode ma Allah subhanahu wataala da irin wannan gagarumin nasara da aka samu a wannan zama da aka yi a Shura Committee. Gaskiya ta bayyana. An iya bi littattafai kuma an karanta littattafai. An yi tambayoyi, an karanta. Babban abin da ya burge ne, su kansu shura ɗin, akwai malamin da ya ce shi karatu da kake yi duk ba mu da matsala da shi. Karatu da kake a majalisinka, kana budewa kana karanta littattafan kowaye ma, to ba wannan ne muke da matsala da shi ba. Suka kawo masa iya abin da suke da matsala da shi, kuma ya fuskance su kai tsaye, irin yadda Kibla FM take so in ka zo ka fuskanci matsala kai tsaye kai bayani. To haka Malam Lawan ya fuskanci shura, ya yi mata bayani dalla-dalla, kuma kowa ya ji. Ana nan kuma ana ci gaba da sawa. To babban abin da nake so in ja hankalin mutane shine akwai wasu ɓata gari a malaman har suna nan sun fara fitowa suna cewa menene, suna ta yin wani posting a halin yanzu. Yanzu suna cewa suna jiran gwamna, wai kuma suna daga can wata uwa duniya, wasu suna nan daga Bauchi, wasu daga ina ne, wai kuma su suke ba gwamna umarni.
Kaji.
Nan sai ka rufe mutane, wai ina suke so su sa hankalin mabiyansu ne? In suka tsana wannan tarkon aka tsallake shi, sai su kuma tsana wani. Kai da ba cikin garin Kano kake ba, kana can wani uwa duniya, kuma har ka fara wai ba wa gwamna umarni. Suna nan yanzu sun fara haushi. Suna nan wallahi yanzu sun fara haushi. Ka gani? To saboda haka mu dai mun gode wa Allah, wannan nasara ta dukkanin wani musulmi ce. Yauwa, ina muku fatan alheri. Ina gaishe da Brother Ibrahim da na kamar ya shigo yau shi ma.
Yana amsawa, yana amsawa.
Yana godiya.
Masha Allah, mun gode.
Masha Allah.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Fuad Umar. Salamu alaikum. Mun doki wannan kira mun ji shiru fa. Ta dibiya mai shi. Salamu alaikum. Ba ma jin ka fa, wanda ke kan line.
Na'am, kuna ji?
Ya sunanka?
Sunana Aliyu, ina kira daga nan Najeriya.
Nigeria, daga wani jihar?
Daga Yobe.
Yobe, to bismillah Bala Aliyu.
Ina son yi magana ne akan abubuwan da ya faru. So, shi dama idan aka ce mutum Ahlus Sunna ne, to bayan da za Ahlus Sunna ya ƙi abin da yake tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. So, shi Ahlus Sunna da ma yana so ne idan har abu ya tabbata, abin da ya sa yake kankare wasu abubuwan da ake jinginawa zuwa Annabi saboda soyayya ne yasa. To bayan da za Ahlus Sunna ya ƙi Annabi, duk abin da yake so ya yana magana a kai, yana ƙoƙari ne ya tabbatar da abin da ya tabbata, ya cire abin da bai tabbata ba. To wannan shine hakikanin soyayya. So duk kuma abubuwan da ake magana a kai, wai a'a, Ahlus Sunna ba sa son Annabi, ba sa so ana abu kaza abu kaza, babu. Duk wanda ka yana irin wannan abu, to idan aka bincika za a tarar shi ne da wannan laifin.
Kuma ai gashi gaskiya ta yi halinta tunda an
Mun gode maka, wani ya buge ka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam tullah, Mustapha namu.
Ina gajiya dan waya, suna daga nake kira?
Suna na Sadi Abu Jafar daga Shagamu, jihar Ogun, Najeriya.
To bismillah malam, muna sauraron ka kan siyon Kibla FM.
Wuta.
Eh, gaskiya ne, wuta on Kibla FM.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ka akan daidai.
Amin, amin ya Allah. Amin.
Duk ayyukan da kake na alkhairi, Allah ta'ala ya taimake ka akan daidai.
Amin, amin ya Allah.
Wata Mustapha, yau fa zama ya yi kyau sosai.
Sosai sosai, gaskiya ne.
Kuma abu na farko da zan fara.
Ba shakka. Na'am.
Ni dai ina gode ma Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Ina gode ma Allah subhanahu wataala, ina gode ma Allah subhanahu wataala. Sa'an nan ina gode wa mai girma gwamnan Kano.
Gaskiya ne.
Domin gaskiya, kamar yadda a bayaninka da kai, kayi bayani mai kyau, duk hankali ya kamata yanzu da bayanin da kai.
Alhamdulillah.
Mai girma gwamnan Kano da aka kawo mai korafi, dama haƙƙin shi ne ya karɓa, sai ya karɓa. Da ya karɓi korafi ya tura ma kwamitin shura, dama wannan aikin ba wanda ya kamata ya sai kwamitin shura.
Gaskiya ne.
To ba nan ba, da ya tura musu sai kan bakin shi ya shiru. Kaga wannan kan baki da ya shiru baya goyon bayan kowa kenan, yana bayan goyon gaskiya.
Haka ne.
Wannan abin da ya yi, wannan abin da ya nuna cewa lallai al'ummar Kano gaba ɗaya nashi ne, bai da side.
Gaskiya ne.
To saboda haka su kuma yanzu duk wasu masu kewaye kewaye, masu maganganu a baya da sauransu, suna yi ne domin wai kar mabiya su gane. Gaji wani ya fito a kwantar da hankali, yanzu akwai matakin gwamnan Kano, muna ba gwamnan Kano shawara kaza da kaza. Duk wannan ba shi ba ne, a tsaya kan sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam Dawan dai an mai tambaya ya buɗe littafi ya karanta, an mai tambaya ya buɗe littafi ya karanta, kuma shine abin da ake so. Allah ta'ala ya saka, ina maka fata alkhairi.
Amin.
Saboda sa akwai jama'a kan nima ci lokaci.
Mun gode maka da Allah saka da alkhairi. Wonderful. Wow, kaga yayi magana passionately, yayi maganan shi kuma ya aje maganan shi, ba wani, kuna ga yanda ake magana, ba wani kame kame. Brother Ibrahim, kaga hankalin mutane ya kwanta, hankalinsu ya kwanta. Abin da yake ana fata samu, an samu. Na kwanciyar hankali, na adalci. To yanzu ya kamata yanzu wanda kake fata wani abu mugun abu ya samu, wato Sheikh Lawal Abubakar Triumph, kaga Ubangiji ba haka shi ya so ba. Sai sa nan kar ka yi fushi fa, don shi za ka yi fushi da Allah azza wa jal ne? To in ka kuke kana ja yanzu, kai da wa za ku ja yanzu?
Da Allah.
Inda kaman abin nan da yake ya faru, abin a wato a tujara Sheikh Lawal ne, da an tujara shi wannan zaman, ka gane ko? Amma ba haka Allah ya ce za yi ba, domin mai abin da ya yi, Ubangiji ya fahimci abin da ya yi. Malaman da suka zo suka zauna wurin sun fahimci karatun, suka ba shi kuma magana na wato a baya yi magana na matsayin shi malami, suka yi magana kuma na da wato iyaye, ka gane ko?
Da ma iyaye.
Suka yi da shi yadda aka tashi abin kenan. Ta wanzu mutum ka ce kai wannan ya sa jikinka ya yi zafi, me kake so? Me kake so? An kare Qur'ani, an kawo maka magana sunna manzo Allah, hadisan shi aje, me kake so? Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To adibiya shi, adibiya shi, ba hankali shi ba, mun kusa kulle wayan na shi sa kai da ka kira kana delay, za dibiya ka. Za dibiya ka. Shi sa in mutum kana magana aka doke ka, ka yi magana kai sayi da sauri sauri a ji magananka. Salamu alaikum.
Alaikum salam, fitar barka da.
Barka, ya sunan ka danwa?
Sunana Kamal daga Sokoto, Nigeria.
To bismillah malam Kamal.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mustapha, abu na farko zan kare ma addu'o'i na fatan alheri. Duk da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a da musulmi akan musulmi lokacin da baya nan karɓaɓɓa ce. To na yi ma baka nan kuma zan ƙara yi kuma ka ƙara ji gaskiya saboda ƙara ba da ƙwarin gwiwa. Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Wato tun lokacin da al'amarin da ya faru na Sheikh Lawal Triumph, wallahi tallahi ni dai babu tafi da nika ƙoƙarin in ga na saurara In ba ta shakka ba, saboda in ji maganganu waɗanda suke na kariya ga addini, babu kwane-kwane, babu zuciya. Wallahi tallahi, Allah ya saka ma da alheri, kuma Allah ya ƙara ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Amin ya Allah.
Akwai abokanin da yara muka magana da su, sai su ce irin wasu kola saka in sun kira suna so su ba da goyon baya ga wata bid'a ko wani dan bid'a, irin technical questions ɗin da haka yi musu akan kare gaskiya har mamaki suka yi. Nace to fahimta addini ka kawo wannan. Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya Allah.
Na biyu kuma, kaga akan abin da ya faru na shi Sheikh Lawal Triumph, kaga yau misali an yi zama, kuma misali gaskiya ta yi halinta, ilmanci dai abubuwa sun tabbata, ilmanci babu suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To illa akwai abu biyu zuwa uku da suka rage. Na farko, kaga ba shi da aka kai ƙara ba, kwana 2 zuwa 3 da kai Sheikh Lawal Triumph ƙara, an ba da takarda akan Alkarmawi. Kaga ya kamata gwamnati a ji da gare ta game da wannan. Na biyu kuma, waɗanda suka yi ta bidiyo suna cewa sai sun kashe shi, sai sun ɗauki fansa, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Ya kamata gwamnati ya zama ta yi takulin abin nan, don wasu abin ba zai ce ga rayuwarsu ba. Na uku kuma, a ji malamai na Tijjaniya ko na ɗariƙu, a ji matsayinsu akan abin, shin sun gamsu da bayanan da ya yi? Misali gwamnatance, ita gwamnati ko da ba su gamsu ba, za ta nuna ita ta gamsu da bayanan da ya yi, a jaye wannan. Na huɗu kuma, kaga maganar sako Abdul Jabbar, duk da an so alakanta su da wagga magana, to Allah ya riga ya wanke wagga magana, babu alaka, illa dai in ana so a saki Abdul Jabbar na a ta da ɗan dalili ko kuma a sake shi kawai, amma dai babu alaka. Gaskiya na yi murna sosai, Allah ya saka da alheri, kuma kai ma Allah ya saka ma da alheri. Kamar yadda nace ma, babu inda nake murna in ji na saurari magana Kadiya Sheikh Lawal Triumph, wallahi in ji farin ciki irin Kibla. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya karɓa ma. Kuma wanda sai aikin jarida ne alheri, wanda ko mutum ya mutu za a faɗe shi da alheri, saboda mutum ya aiki da aikin jarida ne, ya kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba son zuciyar wani ba ko ra'ayin wani. Allah ya karɓan ma, Allah ya sa ma cikin mizana hasanat ɗinka.
Amin, amin, amin. Mun gode ƙwarai. Dan waya muna addu'a mai kyau, shi kuma Allah saka mishi da alkhairi. Brother Ibrahim, kaga maganin da ya faɗin nan, haka muke ji mutane ƙasashe da dama suna faɗi muna Kibla FM, wai duk lokacin da muke magana nan suke buɗe kunnuwansu, domin suna nan suke jin gaskiya, ba kame-kame, ba wani na ce ka ce. Abin da ya sa Kibla FM tsarin mu ke kan haka nan, in ba gaskiyan nan ba za ka ji kunya fa. Mutane su gani, in ba gaskiya ba ka saya ma ba, za ka ji kunya fa. Gaskiya shi ɗaya ne. Sai sa wani abu ne da yake muri mu, abu ne mai sauƙi mu saya mu faɗi gaskiya, abu ne mai sauƙi.
Alhamdulillah.
Eh, mu saya mu faɗi gaskiya. Ga wani kira na sauran kira guda uku kawai, sauran kira guda uku. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Na gaje, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Umar, ina kira daga Ghana.
To Malam Umar, bismillah on Kibla FM.
Ba abin da za mu fari sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma Mr. Fuad, yau na ji analysis ka, gaskiya ka burge ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, wallahi ka burge ni.
Allah sa.
To ba abin da za mu faɗi bayan wannan sai dai godiyan Allah. Wayanda suka ce bai musu ba, su zo da hujjojinsu kuma. Eh, Don Malam Lawal bai ce kamar minti 5 ya min yawa ko minti 10 ya min yawa, ya min kadan ba.
Shine.
Ya kawo hujjojin shi, ya shimfida hujjojin shi. Wanda ya ga mai ba, to shi ma ga hanya. Saboda shi mun gode Allah, muna kuma yi ma Kibla FM. Amma Mr. Fuad, ya kamata rana guda ka invite Malam Lawal.
Insha Allah, insha Allah.
Don masoyan shi su ji muryan shi a Kibla FM.
Insha Allah.
Eh, insha Allah.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah rabbil alamin. Wato muna cikin godiya wa Allah azza wa jal, domin in al'umma suka samu farin ciki haka, mu kuma shi hankalin mai kwanta. Mai fatan mu ne kullum in abu ya zuwa ka a samu abin ya zama alkhairi, ka gani? Fatan mu kuma Ubangiji na taimaka kuma ana gan wannan alkhairi. Akan haka ma yau da kullum za mu ci gaba muna ce alhamdulillah. Kuma wanda kake fata wani abu mugu ya samu Sheikh Lawal, Abubakar Triumph, to ka yi haƙuri, ba Allah haka Allah ya ce za yi ba. Eh, ka me shi haƙuri. Ko ba haka ba ne, brother Ibrahim?
A haka ne, bro da Fuad, Allah ya yi nashi, kuma na Allah shine mafi alkhairi. Kuma mutum ya tuba. A tuba, a bar mummunan kulli da sharri, saboda mutum ba tare kana ce kawai dun ba mu tare da masa sharri ko dun wani
Exactly.
Laifi, gashi na samu dama zan bai sa siyasa
Ba siyasa ba wani abu
ba, bai sa wani abubuwa da ya faru a baya ba, duk da akwai saɓani tsakaninsu, amma bai dubi wannan sabanin ba, ya bari aka yi aikin da ya kamata a yi. Gaskiya Allah ya saka ma gwamnan Kano Abba da alheri.
Amin, amin, amin. Kira guda biyu, a yi sauri sauri. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Aliyu Ali daga nan karamar hukumar Geidam ta jihar Yobe a nan Najeriya.
To bismillah, Malam Ali, yi magana on Qibla FM.
Ina so in yi magana akan abubuwan da yake faruwa. So abubuwan da yake faruwa nan dama an yi magana akan sunna ne da kuma sauran abubuwa. So sunna kuma gashi dama ai bayan da za Ahlus sunna ya ƙi annabi. Abubuwan da shi yake tabbatarwa ma dama Ahlus sunna yana so ne ya tabbatar da sahihin abubuwan da ya zo daga cikin sunna, sai kuma a ɓamɓare wasu abubuwan da baya daga cikin sunna wanda aka jinginar da shi daga baya zuwa sunna ɗin, a ɓamɓare su, a cire su, sai a tafi da sunna pure ɗin. So abubuwan da yake faruwa nan gashi nan an zauna da Lawan Triumph, sai kuma gaskiya ta halinta. Dama an ce wa qul ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. So gaskiyan idan ta zo, dama ƙaryan shiru take kamar yadda ka gani yanzu haka. So kaga abubuwan, wannan shine hakikan abubuwan da yake faruwa a rayuwa dama gaba.
Mun gode. Dan wan shi da kanshi ya gudu. Domin ta ƙarshe ya yi magana, ya yi magana ne shi ya confuse kanshi. Ka gani shi. Allah saka mishi da alheri. Sauran kira guda ɗaya. Eh, sauran kira ɗaya. Ina kiran ɗayan yake? Sannan kuma nan zuwa awa 1 ina da maganan da zan zo yi na minti 30 na ci gaba da wannan abin da yake ya faru. In na dawo kuma kun samu ku kira ku yi magana. Amma yanzu kan wannan shirinmu sauran kira ɗaya da za mu ɗauka. Ina kira ɗayan yake? Suna bugun junansu kan wayan nan. Eh, ɗaya muke so mu ɗauka, suna Eh, suna son su shigo, amma dai kiran na buge juna ne.
Kowa na so ya shigo.
To muna so mu doki ɗaya za mu ba da, ya so mu gama ma abin da ya kamata faɗi duka. In yanzu ka kama wannan shiri, ta ka soma jin tun farko har ƙarshen shirin. Ka ji maganan duka, tambayoyin da aka table, analysis da muka bayar duka za ka ji shi tun farko har ƙarshe, ka fahimci wannan maganan ga da kyau. Kuma wasu sun kwanta da farin ciki, wasu kuma sun kwanta da bakin ciki. Kwanciya da zuwa ka yi bacci da bakin ciki gaskiya yana ya kawo ciwo.
Gaskiya, gaskiya. Wani yau bacci ne kawai ya ɗauke shi ba din yayi niyya ba.
Ai, to ina irin wannan bacci ba kyau. Na muna ji.
A duba cewa ita musulunci bata koyar da gaba ba, ta nuna son juna. Kuma in da ka ga abin da kai tunani yanzu baka gan shi ba, sai ka ce a wannan abin kan kuskure ne, kaga ka sauka a kai, sai ka ɗauki abin da shi ne daidai. Fatan mu dai Allah ya sa mutane a gane gaskiya.
Amin ya Rab, amin ya Rab, shine fatan da muke yi. A wannan kira ɗayan da muke so mu ɗauka, gaskiya suna bugun junansu, shi sa ina ce mun kulle phone lines nan. Domin yadda suke bubuge junansu, da mun doki ɗaya sha buge shi. Ana wato shigo wani lokaci sanani yadda suke shigo sai su duka sai kaga sun freeze, sun freeze. To ya zo shi haka nan kuma ba mu da anything that we could do to mu solve musu wannan. Shi dai mu ce wanda kiran kai shigo, to mun ji naka contribution, Ubangiji saka da alkhairi. Wanda kiran ka bai samu ya shigo ba, to ina ce cikin waɗanda suka kiran nan, mutane da dama kila sun yi irin maganan da kila kake fata ka zo ka yi.
Kaga wani na nan, mutum da zai kira ma zai yi magana yi kama da maganan mutane 1000 da ke saurara, ka gane ko? Shi ke kamar magana ya haifar da Ya wadatar.
Ya wadatar. Sun ya hutatar da su.
Exactly. Shi sa irin wannan kuma muna samun amfani ƙwarai wurin masu kira da contributions. Na Brother Ibrahim, ina so ka ba mu magana ka na ƙarshe musallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, wato dai alhamdulillah wannan zama ya ba da natija, an fahimci wannan matsala wanda da aka yi cece kuce a kanta ba ma cikin Najeriya ba har wajen Najeriya. Za mu ce wannan kwamiti na shura mun musu jinjina, kuma Allah Ubangiji ya sa su ci gaba su daure akan wannan matsala, wato jajircewa da suka yi, ko da wasu ya sun zo nan gaba akan matsala ka su duba bangaranci, su yi aiki tsakani da Allah kamar yadda suka yi a wannan bangarori. Mu kuma mabiya da dukkan sauran mabiya na kungiyoyi da tafiya kala-kala, mu sa zuciyarmu ɗaya, kar mu ɗauki adawa ko wani ƙiyayya ga wani, mu ƙi masa adalci. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, Brother Fuad. Na gode, Allah ya saka da
Allah saka maka da alheri. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine cablefm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kira mu duk lokacin da muke shirin. Mutum kana da wani contribution, kana ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma ku tuna, Cable FM ba a zuwa gaya, Cable FM ba a shigowa gaya, Cable FM ba a kira mu gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Ba da jimawa ba za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. From Cable FM na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.